So kada ki bi su don kawai su sun fi ki yawa suna yi. Duk wani Jack and Harry, kowane har ɗan tasha in ya zo za ta bi shi. Mai hankalin ma in ya zo za ta bi shi. To ke kar ki bi ta. Idan ba za ki iya tilting ɗinta ta dawo gare ki ba, ke kar ta rinjaye ki, naki ne mai kyau, ita ya kamata ta bi ki. Saboda haka kar ki yarda. Haka shi ma duk lokacin da ya zo miki da wani abu, to kada ki yarda ki bi shi. Ki sani akwai principles ɗin da suke guiding ɗinki kafin ma ki zo ga addini. Ke karan kanki. Mun fahimta? Haka kuma temptation na youth, wannan na yi magana a kai. Temptation, a lokacin kina da temptations da yawa, kina zaune kawai zaki ji kin tuna wani abu, kina zaki bacci ki mafarki, kin fahimta? Wani lokaci curiosity, kina so ki ga kin yi practicing abin da kika gani, ko kuma abin da kika ji, ko kuma abin da kika gani a mafarki, sai ya ta baki temptation. Yana daga cikin dalilin da yasa matasa suke tsintan kansu a cikin irin wannan. To ki nisance shi. To yaya haram relationship yake farawa? Na farko yana farawa, "Hi, hello," kin gan shi a hanya ya ganki, dama can yana ganin ki a aji kina burge shi. A'a, ya ga kuma baki ma san yana yi ba. Gobe kawai in ya ga zai je ya yi ta magana da abokan shi. "Kai, ka ga wancan yarinyan kuwa? Tana sa hijabi amma ba abin da ban yi scanning ba." Haka suke cewa. Sai ki ga gobe in ya fito ya ganki, wani ma zai fara miki kamar wani salihi. "Aya kike waye?" An ɗan gaisa. To gobe kuma sai ya ce a ɗan yi exchanging words. "Ya kike? Aya karatun nan dai wane ne?" Irin haka. Ke kuma kin ɗan saki jiki, kin ɗauka maganan karatu ne. Shi karatun da yake gani daban, ba irin wanda ke kike tunani ba ne. Haka ne. Jibi kuma sai me? Shikenan, ɗan bani numban ki. Ke kuma kin ɗan sake, shikenan sai a ɗan yi text, ya yi miki text, ki yi mishi text. An fara kenan. Daga text yana ce miki, yana gaya miki maganganu, mata kuma mu wawaye a wannan lokacin, maganganu kaɗan ɗaya biyu da ƙarya da gaskiya, kin ɗauka ke kin kambama shi, kin ba shi special accommodation a cikin zuciyanki. Shikenan. Daga nan sai ce miki, "Ɗan hotonki da Allah ki ɗan ringa tura mishi hotuna mana." Yau kin tura da hijabi, gobe zai ce miki, "Ki ɗan cire mana ya ga gashinki, ki ɗauki hoton." Ana yi. Kun sani kuma ba ku sani ba, kuna a'a, kun sani. Ko ba haka ba ne? Kin tura hoto, kin tura da hijabi, har an zo matakin da kina turawa babu hijabi. Har an zo da matakin zai gaya miki irin ɗaukan hoton da yake so ki yi. Kuma duka yanzu you are comfortable. Ai shi ba wawa ba ne. Tun da farko da ya zo bai ce miki kawai fara tura min hoto ba. Yana nan, yana nan, yana zuwa miki a sannu a sannu. Shi yana da target ɗin shi. Wani kuma ba wai yana da wani target yayi dumping ɗinki ba ne, shi kuma haka Allah ya yi shi, shi dama yana so ya aure ki, amma kuma yana so yayi wannan tsiyatakun da ke. Sai ya convincing ɗinki da cewa ai auren ki zai yi, kuma auren naki zai yi, dan zai aure ki sai yayi halalizing abun. It's still haram. Dan zai aure, ya bari ya aure ki. Ko ba haka ba ne? Shikenan an tura hoto, to daga hoto shikenan an fara meeting, sai ce, "To a ina za mu haɗu?" "A ina da karatu wallahi, muna da lecture yau." A waye waye. Lecture nan kullum ba kuna yi ba? A yi convincing ɗinki dai ki bar lecture ma, ko kuma wataƙila ki jajirce ke mai son karatu allazi boko ce. Ya ce, "To yaushe ne baku da shi?" Ki faɗi time, to yanzu za a haɗu a wuri kaza. An je, daga nan kuma shikenan shi ma gradually har ya isa ga abin da yake so. A nan zai ce miki he wants to confirm, yana so ya tabbatar da abin da yake so. In kin ce a'a, sai ya ce, "To ai ba kya son shi ne, dama ba so na kike yi ba." Ke kuma a nan stage ɗin ke kuma kin riga kin faɗa kina son shi tsakaninki da Allah. Kina gani kuma ki yi disobeying ɗin shi abin da yake so zai raba ku. Ke kuma in aka raba ku za ki samu matsala. Haka mata suke. Mun gane? A wannan lokacin shikenan ke ma za ki iya ba da kanki. Ai saboda ya ce miki idan baki yadda ba, kin nuna mishi cewa ba kya son shi ne. Ai suna yi, wallahi mun sani. So da yawa suna iya deceiving ɗinki da cewan ai ba wani abu ba ne, idan har baki yadda ba ya nuna cewan ba kya son shi ne. Ke kuma sai ki yadda.
Wani kuma idan ya nuna miki hakan, sai in kika ki, sai ya ce ai dama yana so ya gwada ki ne, he's just trying you. Ya gwada ki? Shi Allah ne? Ko kuma ya gwada ki shi scanning machine ne? Babu wannan a addinin Musulunci. Babu wannan gwajin, kar ki yadda da wannan gwajin. Haka su ma lesbians ɗin suke farawa. Akwai wata friend ita ce, salon ta je, ta je wanke kanta. Kawai sai ta ji matar, kuma she never knew ana haka, ita bata ma san hakan yana faruwa ba. Ta san akwai lesbianism amma ta ɗauka abu ne kawai na secondary school. Kawai sai ta ji matan kullum sai ta ce mata, "Kai, skin ɗinki yana da kyau, a'a, kina da kyau, gashinki waye waye." Kullum in ta ita ta ɗauka kawai tana wannan ɗinta ne kawai. Wata rana sai ta ji tana sa mata hannu, "Kai, skin ɗinki laushi," tana taɓa ta tana waye. A'a, wata rana kawai sai ta ji tana sa hannu a cikin riganta. Ta zo tana tsorace tana ba da labari. Aka ce mata ai gashi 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 gashi, bata sake komawa salon ɗin ba. Wasu ma a waya za ki ga suna turawa. Su fara miki wasu maganganu, ki ɗauka abun gaskiya ne, musamman yanzu a waya ta turo miki abubuwa. Lesbians suna nan everywhere, a waya a tura miki a waya, kina shiga shikenan. Ai wata rana waya da kanshi yana tura maka wasu abubuwa, ko kana ganin irin wayannan abubuwan da yawa. Wallahi kar ka tsaya, ka gudu. Kar ma ka shiga ka ce wai za ka yi musu nasiha ko za ka yi waye, wannan ba sa jin nasiha. Ba sa jin nasiha, ka gudu. Run for your life. Duk inda kika ga an fara irin wannan, wallahi ki gudu. Dan in kika ce za ki shiga wai don ki kawo positivity a ciki, garin kawo positivity ke za a ja a ciki ki zama victim. So saboda haka ki kare kanki, ki gudu. Mun gane? In aka zo ya zama miki hali daga yau yayi ita ma ko kuma ita ta yi abin da take so da ke, kin fara tun kina jin kyaman abin, gobe in ya sake inviting ɗinki zaki je, jibi, shikenan har abin ya zama miki habit, ke ma kina enjoying. Sai daga baya kuma sai me? Sai ki fara regretting. Yanzu in mamanki ta ji wane, kin fara regretting, kin fara samun guilt, kin fara samun abubuwa da yawa da za su hana ki peace of mind. Sai ki ji rayuwar ma ba ta miki daɗi. Wa'annan wa'anda ma kenan da ɗan sauƙi sauƙin. Wasu kam shikenan illa masha Allah, sai inda kuma Allah ya kawo intervention. Shikenan rayuwarsu ta lalace. Ba mu san consequence ko effect ɗin wa'annan abu, muna gani kaman ai ba komai. Suna da illoli, suna da consequences, suna da effect ɗin da definitely za su cutar da kai ko yanzu ko nan gaba a rayuwarka. Mun san cewa suna da illoli? Su me illolinsu? Illolin haram relationship ko da mazan ko da matan, me illolin shi? Wata ta ce, to ki gaya mana illolin shi. Hmm? Wace ce ta ce mm ɗin nan? Ni kin burge ni ne. Gaya mini illolin shi, gaya mana guda biyu. Na farko zai sa ka zama, Allah zai cire albarkan shi a kanka. Allah zai cire albarka kamar yadda na faɗa. Za ka ga a duniya kana ta samu, kana ta samu, sai ka je ranar lahira Allah ya maka talala a wurin. Wani ma a duniyan ma ba za ka samu ba ma. Sai ka ga Allah ya barka kai ta yin abin da kake so. A cire albarka gaba ɗaya a wurinka yau, ko iyayenka ne suka ce Allah ya tsine miki albarka, za ki ƙare da duniya lafiya? Za ki ji daɗin rayuwanki? Bare kuma a ce Allah mahaliccinki wanda ya halicce ki don ki bauta mishi, kuma a ce ya cire albarka a kanki, ai wallahi rayuwarki ta ƙare. Haka kuma yana cire imani, yana sa ki zama baki da imani, dan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ba kya aikata alfasha a lokacin da kike aikatawa face imani ya an ci an zare miki imani. Mun fahimta? Sai an cire miki imani kafin ya zama kina aikatawa. Haka kuma yana sa ya zama baki da kunya, wanda adon mace ne kunya. Nana Fatima a lokacin da kafin ta rasu da kanta take gaya wa Sayyidina Ali yanda take so a yi handling gawanta idan ta mutu, gawa fa ba ita da kanta ba. Take faɗan yanda take so a suturta ta, yanda take so a ɗauke ta da sauransu. Saboda me? Saboda modesty, saboda kunya.
Mun fahimta? To ke kuma ina ga ke kina da ranki da kanki kike kai kanki cikin halaka. Ina kunyarki? Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani reshe ne na imani. Kullum nakan ce imaninki, ko kuma in ce modesty ɗinki, is directly proportional to kunyanki. Yawan kunyanki, yawan imaninki. Saboda haka ashe ki sani idan kina cikin irin waɗannan ya nuna cewa baki da imani, baki da kunya. Wanda manzon Allah ya ce idan baki da kunya ki abin da kika ga dama. Ki duk abin da kika ga dama in dai kin ce baki da kunya. Saboda wallahi mai kunya ba zai fita yayi wannan abun kai ko a cikin duhu ko kai kaɗai da mutumin da zaka yi da shi aka bar ku a duniya ku kaɗai, in kana da kunya wallahi ba za ka iya yi ba. Bare kuma wasu muna gani a ciki a fili suke yi. Ina kunyanki na ƴa mace? Ina principles ɗinki na wanda ke zuciyarki ce take baki wannan? Duka babu? Ko kuma kin yi denying duk wannan? Mun fahimta? Akwai kuma babban, akwai punishment wanda Allah ba barin ki zai yi ba, tunda ya hana ki, kuma Allah ya ce miki ya halicce ki ne wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yace ya halicce ki ne dan ki bauta mishi, kuma ya baki ga tsarin da yake so ki bauta mishi. Sai kika ki. Da Allah, Allah zai barki? Allah ba zai barki ba. Mun fahimta? Haka kuma yana sa zuciyanki ya ƙeƙashe. Mun gane? Haka kuma yana sa society ya zama ya lalace. Wani bai sani ba, in ya ga kina yi haka shi ma zai bi. Mun gane? Illolin shi suna nan da yawa. Ke ma zai iya sa miki guilt, ya sa miki depression, ya sa miki waye. Yana da health issues. Rashin cututtuka da yawa ɗinnan da wani ma bai da magani. Haka kike so rayuwarki ta ƙare? To ya kamata ki kula. An ce lokaci ya ƙure, amma dai ina da taurin kai. Ta ce zan sani. Zan ƙara wa kaina minti kaɗan, ku yi haƙuri. Kun ƙara mun? Ko in rufe? To. Ai mun yi magana akan su, mun yi magana akan illolin shi. Ina jin it's going to be, za mu yi wa abun justification, mu faɗi kuma idan kana ciki yaya za a yi ka fita. Ko? Wataƙila wasu da suke jin mu a waje ba a nan ba. Na san 'yan nan kam ina musu kyakkyawar zato. Ya na ji ‘yan kaɗan ne suka ce insha Allah. Ina yi muku kyakkyawar zato. Waɗanda suke ji na a gida wataƙila masu yi, wataƙila suna so su bari. Za su so su ji yaya za su yi su bari. Mun fahimta?